Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda
Kuka kam ta yi shi ya fi a ƙirga, amma kuma bata daina ba har sai da ta yi sati 2 a haka. Sannan ta fara iya taka ƙafafunta da kanta ba tare da taimakon kowa ba. Kai tsaye ta nufi apartment ɗin Jadda Karima. Ke kuwa kina da hankali, Rahana? Anya kin san me kike kuwa? Ko dai kin manta da ita ɗin ko wace ce? To Zinat ce wacce ta so jefa mijinki cikin halin jin kunya da na kuma ƙaƙa-na-ƙayi. Ke har da ma masarautar nan gaba ɗaya. Na sani Jadda Karima, amma kuma har gobe har jibi ita ɗin ‘'yar uwarsa ce kuma ‘'yarku ce. Kuma bugu da ƙari tana rataye da igiyoyinsa har uku a kanta. Kin ga bai kamata ya wofintar ko wulaƙanta ta ba ko don wannan darajar da take tare da ita. Da alama ba kya cikin hankali da hayyacinki, don haka ban amince da wannan tsari ba. Shi kanshi Arab ɗin ba ƙaramin burge ni ya ba da ya ƙi amincewa. Wace irin tsana, kyara da tsangwama ne ba ta nuna masa ba? Kuma ai faɗowar da Zinat ta yi cikin living room ɗin ne ya dakatar da Jadda Karima daga faɗin abin da take cewa. Kin gani ko? Dama na ce miki ba za ta taɓa canzawa ba. Har gara ma ku bar ta da halinta. Duniya ce daidai da ita. Za ta bi da ita bisa darussan rayuwa babi-babi da take da shi. Da jan ƙafa Zinat ta ƙarasa inda Jadda Karima take, fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye. Tana cewa, Jadda, don Allah ki taimake ni ki ceci rayuwata. Na bi Allah na bi ku, na tuba na shiryu fiye da yadda kuke so. In ba haka ba zan mutu. Baƙin cikin abin da na aikata da wahalar da nake sha gami da ƙangin bautar da nake fuskanta za su zama ajalina. A wannan fuskar taki ce kike cewa kin tuba? To ni ko kusa ko alama ban ga haka ba. Ke kuma, ta maida ganinta saitin Rahana, in iyakar abin da ya kawo ki kenan, ki tashi ki yi tafiyarki domin ina nan a kan bakata na ban amince ba. Tana kaiwa nan ta bar musu living room ɗin gaba ɗaya. Da jan gwiwa Zinat ta maida akalarta wajen Rahana tana mai cewa, don Allah Rahana, ku sa baki a cikin lamarin nan. Ki roƙo min mijinki duk da ban san ko waye ba. Ya Irfan, Nahid, Junaid, ke har ma da Arab da Mahanur da su sa baki a kan a yafe min, na yi nadama na tuba, a yafe min laifina. Sai da Rahana ta haɗiyi wani miyau da ya tsaya mata a iya saman harshe. Duk da maƙogwaronta ya bushe, amma sai da ƙyar ta iya haɗiye sa tare da cewa, insha Allahu zan isar musu da saƙonki su duka gaba ɗaya. Kai amma na ji daɗi sosai. Tabbas na san ke ɗin ‘yar uwata ce ta haƙiƙa kuma kina so na da gaskiya. Inda hali ki ɗan ara min wayarki in yi waya don Allah. Ta ƙare zance tana mai haɗa hannayenta biyu guri guda. A haba, ai ba damuwa, ga shi ki kira ko ma wa za ki kira. To, to, na gode sosai. Allah ya bar zumunci, kin ji ƙanwata. Ta amshi wayar tana mai loda lambar Jadida. La, ashe ma kina da lambar tata. Sai da Rahana ta saki wani gajeren murmushi wanda bai kai bakinta ba tana cewa, i, muna gaisawa da ita lokaci zuwa lokaci. Allah sarki. Duk suna wannan maganar ne tana dialing number, sai da ta kusa gama ringing sannan ta ɗaga wayar tana cewa, hello Rahana, ya kike, ya gida, ya kuma ya Arab? Ba ita ba ce, Zinat ce. Sai da Jadida ta tashi zaune sannan ta ce, Zinat dai da gaske ko kunnena ne ke faɗa min ba daidai ba? Ni ce wallahi. Don Allah ki zo, ina son ganin ki. To kina ina yanzu? Ina masarauta mana. Ikon Allah, to ina nan zuwa. Da zarar ya Mu'allim ya dawo. To ba komi, na gode. In kin zo ina Royal Hospital. To fa, me ya same ki? Labari ne mai tsawo, amma da kin zo. Ta kasa ƙarasawa sakamakon fuske wayar da aka yi, da sauri ta mayar da dubanta zuwa sashin da ta tsammaci abun. Sai da ta ɗan zabura sakamakon ɗora idanuwanta a kansa. Shi kuma ko ta ita ba ya yi, ko sauraron abin da take cewa ba ya yi. Rahana, ashe ba ki da hankali ban sani ba? Me kike yi a kusa da ita? Za ta iya cutar da ke da abin da ke cikinki fa. Ko kin manta wace ce ita? Maganar ba ƙaramar dirar ma Zinat ta yi da ƙarfi a cikin zuciya ba har sai da ta kai ga komawa Tana mai zaunawa kan ƙafafunta. Tana mai dakatar da abin da take cewa, "Haba sweetheart, na gane ta mana. Hakan ne ma ya sa na zauna har ina sauraron ta, wataƙila kai ne baka gane ta ba. To Anty Zinat ce tsohuwar ma." Wata tsawa ya daka mata yana mai fusgar hannunta har da miƙewa tsaye. Har ta miƙe tsaye sai da ta saki wata ƙaramar ƙara amma bai kula da hakan ba. "Wuce mu tafi gida tun kafin in ɓata miki rai ba tare da kin ƙara cewa komai ba kuma." Shi ne umarnin da ya bata, amma kuma ya Arab, oh ba za ki bi umarnin da na sanya miki ba? Sai da ta sa hannunta ɗaya ta rufe bakinta, ɗayan kuma na saman cikinta. Ta fara girgiza mishi kai alamun a'a. Lura da hakan da ya yi ne ya ɗan dawo cikin hayyacinsa har ya jawo ta jikinsa. Da ƙoƙarin ɗaukar ta in ba za ta iya tafiya ba, "No, no need, ba buƙata. Sai dai so nake ko yaya ne ka ɗan daure ka saurare ta." Sai da ya ɗan rintse idanunsa kafin ya maida ganinsa kanta, da sauri ya yi azamar sake ƙulle idanunsa. Sai da ta sake fashewa da kuka kana ta ce da shi, "Ashe abin har ya kai haka? Ko kallo na ba ka son yi? Amma ina so ka sani baƙin halina, rashin tausayina da rashin jin maganata bai kai da in cutar da abin da bai kai ga zuwa duniya ba. Sannan kuma ka yi haƙuri don Allah, wallahi na yi nadama mai tarin yawa kuma ta gaskiya da haƙiƙa. Na ga rayuwa, rayuwa ta gan ni. Ka min rai ka yafe min ba don halina ba ko don zumuncin da ke tsakaninmu, ko kuma ka yafe min saboda Rahana. Duk da sai a yanzu na fahimci alaƙar da ke tsakaninku. Kuma kusan shi ne abu na farko na farko-farko da na ji zuwa na nan wurin." Kin ga dalla ya isa haka, dama wannan darajar ita kika ci har na tsaya na saurare ki. Bayan haka ba ni da wani lokaci da zan iya ɓatawa a tare da ke. Sai dai ki sani ba na son in sake saka idanuna a kan mummunan fuskarki. Wata ƙara da Rahana ta saki ce tana mai dafe cikinta ya sa ya kasa ƙarasawa da abin da yake faɗa. Da sauri ya kwashe ta ya yi mota da ita. Ganin hakan ya sa Zinat miƙewa don ta bi bayansa, amma tana miƙewa tsaye jiri ya kwashe ta, ta yanki jiki ta faɗi a nan sumammiya. Duk irin halin da take a ciki bai sa ta daina ambato da su koma ya ɗauko Zinat su tafi a tare. Har ta kai ga ta fusata shi. Ya ce da ita, "Wallahi ki gode ma Allah don ni ba irin mazajen nan ne da suke dukan iyalansu ba. Da sai na zabga miki tafi in ba ki yi min shiru ba. Haba, wannan wani irin bala'i ne?" Daga haka ba ta sake cewa komai ba. Sai waiwaye-waiwaye da take yi. "Ina tantama, anya a ƙirjinki akwai zuciya kuwa? Da kamar wuya kam. Ke ko da da akwai to sai dai in ta ƙarfe ce ko ta dutse. Ta yaya za ki rinƙa wahalar da shi? Ko don kin ga rayuwarsa ta sarƙafa a cikin taki rayuwar ne? Ko me ya sa? Ka ga Nahid, don Allah ya ishe ka haka. Ta yaya za ka zo har cikin gidanmu kana faɗa min munanan kalamai irin haka? Ko ka manta abin da shi yayan naka ya aikata min ne? Sai ni kuma yanzu za ku zo ku riƙa ganin laifina fiye da nasa? A'a, ban manta ba Mahanur. Haka kuma ban manta abin da ke kika aikata a baya ba. Wataƙila ke kin manta ya zuwa yanzun ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nahid, me ya kawo wannan batun a nan? Ko dai kana son ka aibanta ni ne ko kuma ka wulaƙanta ni? Ko ɗaya ba haka ba ne. Kawai dai ina so ki tuna idan ba don ana yafiya ba, gami da ƙoƙarin manta baya ba, da yanzu ba irin wannan maganar ake game da ke ba. Ki sani har wurin aikin ya Irfan sai da suka dakatar da shi, kuma a saboda ke. Kullum yana cikin stress. A koda yaushe yana kan hanya zuwa Lagos. Ba shi wannan garin, ke ko da ya dawo cikin masarauta ba shi da kwanciyar hankali, ko isasshen bacci ba ya samu. Don haka ki sa a ranki yau ita ce rana ta ƙarshe da zai sake zuwa wurinki da niyyar ya lallashe ki ki koma ɗakinki. Ki yi duk abin da kike so, ki zama ko ma wa kike so ki zama. Amma ina mai tabbatar miki ba za ki taɓa samun kamar yayana ba. Na bar ki lafiya, amma ina mai ba ki haƙuri in na faɗi wata magana da ta ɓata miki rai. Yana kaiwa nan ya juya ya tafi ya bar ta kusan a fusace ya bar gidan. Don ko sallama bai yi ma iya kaka da take a madafi ba. Ya ja mota suka bar gidan. Halin da ya iske Irfan a ciki ne ya ƙara tada mishi hankali har ya kai ga cewa, "Ya Irfan, ka yi haƙuri.
Ka rabu da yarinyar nan, da alama ba za ta taɓa amincewa ta dawo gidanka da zama ba. So take ta cutar da kai ko ta jefa mana kai a wani mugun hali. Ni ma haka na fahimta, don haka na yanke zan ɗan ɗaga mata ƙafa zuwa wani lokaci. Kamar ya ka ɗaga mata ƙafa? Ba ma kana nufin ka bar ta gaba ɗaya ba? Ba za ka gane ba ne, Nahid. Don haka mu bar maganar nan kawai shi ya fi. Shiru ya yi ba don ya so ba. A can ɓangaren Mahanur kuwa, gaba ɗaya jikinta mutuwa ya yi, sai faman kai da kawo a cikin ɗakin take. Me na aikata ni Mahanur? Ta ya idanuna suka rufe na kasa ganin wannan gaskiyar? Ta ya son kaina ya rinjaye ni har idanuna suka makance ba na ganin kowa face sai ni kaɗai? Me ya sa na manta ko ni wace ce? Ta yaya aka yi hakan ta faru har na kai ga manta bayana? Me ya sa na manta cewa ina ɗaya daga cikin mutanen da suka yi ƙoƙarin dankwafarwa gami da rusa rayuwarsa? In har shi zai iya yafe min irin tari da girman laifin da na aikata masa, me ya sa ni ba zan iya yafe mishi ɗan ƙaramin ƙanƙanin laifin da ya aikata min ba? Tabbas na aikata babban kuskure. Na gode ma Allah da ya sa na gano hakan tun da wuri kafin damata ta suɓuce min. Kamata ya yi a ce. Shigowar Iya Kaka ta dakatar da ita tana mai cewa, ke ‘yar nan, lafiya? Tun daga tsakar gida na ji kina ta surutai, kuma ga shi na zo ɗakin na iske ki ke ɗaya a cikinsa. Ba komai Iya Kaka. Anya kuwa? Allah da gaske nake. To shi kenan, bari in je in ƙarasa sanwar da nake kafin su malam su dawo. Da to ta amsa mata kawai, tana ganin ta fita ta jawo wayarta ta nemo namba ɗinsa. Ta fara mishi typing ɗin text kamar haka: Even thought you are stranger, you appear familiar to my heart. How did you do your magic to my heart? Whatever it is, my heart has been captivated by you. Make me your baby. Please take me as yours. Make me your sweetheart. Shigar saƙon ya yi daidai da isarsu cikin masarautar. Nahid na ƙoƙarin yin fakin. Ya karanta text ɗin wajen sau biyu amma zuciyarsa ta kasa gaskata hakan. Gani yake yi kamar gizo idanunsa suke masa. Dakata, kar ka yi fakin, ba ni key ɗin. I need to go somewhere. Ina kuma za ka bayan wannan doguwar tafiyar da muka sha? Kar ka damu, in na dawo zan neme ka. Haka ya ja motar da gudu ya fita, shi kanshi ya manta yaushe rabonsa da ya driving mai tsawo irin wannan da ya yi. Tun yana kan hanya yake kiranta amma ta kasa ɗagawa, daga ƙarshe dai daina kiranta ya yi, ya maida hankalinsa kan driving ɗin da yake. Bai ɗau lokaci ba sai ga shi ya isa, kai tsaye ya danna kai cikin gidan ba tare da ya tsaya an masa iso ba. Bakinsa ɗauke da sallama. Inda aka yi sa'a Iya Kaka ta leƙa maƙwabta da aka yi sabuwar haihuwa yanzu. Mahanur rasa ina za ta sa kanta ta yi saboda tsabar jin kunya da nauyinsa da take ji. Sai da ya zauna saitin inda za su fuskanci juna sosai da ita sannan ya ce da ita, da gaske ne abin da na gani a text message ɗinki? Ko ko tsokana ta kike? Hannayenta ta sa ta rufe fuskarta tana mai ɗaga masa kai ba tare da ta ce da shi komi ba. Please ki ce da ni wani abu. Ba zan juri wannan shirin naki ba, i da gaske nake. Ta ba shi amsa a taƙaice, are you sure about it? Of course yes. Na gode sosai da kika iya yafe min. Hakan kawai zai iya bani salama da kwanciyar hankali. Ba kai ya kamata ka gode min ba, ni ya kamata na gode maka saboda kai ne ka yi ma rayuwata adalci. Ka ceto ni daga cikin ƙangin rayuwar da nake ciki. Kuma ka yafe min duk girma da tarin laifuffukan da na aikata maka. Na yi kuskure da na dinga ƙoƙarin guje maka ba tare da na yi la'akari da ka yi min tarin alkhairi a rayuwata ba. Ya katse ta da cewa, ya isa haka, ni ma a baya irin wannan tunanin ne a cikin rai da zuciyata. Amma daga baya lokaci ɗaya soyayyarki ta yi fatali da shi. Don Allah ki manta da komai, ki so ni, mu zauna lafiya kamar yadda sauran ma'aurata ke rayuwa. Rayuwa dai kai a gare ni ne tamkar rayuwa da kai a gare ni tamkar nasara da riba ce a rayuwata. Idan har kai za ka iya rayuwa da ni, ni ma me zai hana ba zan iya aikata hakan ba? Zan yi rayuwa da kai, in maka biyayya, in ƙaunace ka, in nuna maka soyayya fiye da yadda ka yi zato da tsammani. Idan kuwa har haka ne, zan zama wanda ya fi kowa nasara da samun mata ta gari a rayuwarsa.
Sosai ta ji daɗin maganarsa har ta kai ga rufe fuskarta tana dariya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.